What? In auri 'yar 12 years? 'Yar ciki na kenan fa. Ni Jarud in auri 'yar 12 years? Impossible. Ko 'yar 20 years ba zan iya aura ba a yanzu wallahi. Ko 'yar 30 years gaskiya ba zan iya aura ba. 'Ya'yan ciki na kenan fa. Jarud ya faɗi cikin zafin zufa ta ƙara keto masa. Ya zuba wa mai maganin ido. Kallon mara hankali yake bin sa da shi. Wato ko a cikin masu ba da magani wannan babban yanzu ya fara tunanin babban ciwon hauka na damun tsohon nan mai maganin. Jin irin kalamansa, wai shi zai ƙara aure ba lafiya. Wato da gaske ne da ake cewa akwai mahaukacin cikin riga. Bai yarda da wannan maganar ba sai yau akan tsohon nan. Shi fa wallahi bai ji a jikinsa ma zai samu sauƙin wannan abar ba. Sai ka ce a garin mahaukata ni Jarud zan auri wata wai 'yar 16 years? Jarud ya faɗi a zuciyarsa. Ya buɗe baki zai ƙara yin magana amma ta watso masa wani irin kata da maganar. Kawai ya bi Ammo da ido yana jiran ya ji me za ta ce. Shi dai wallahi ko me za a yi ba zai ƙara aure ba, don shi ba mahaukaci ba ne. Ko ajalinsa za a yi ba zai ƙara aure ba. Ya ƙuduri haka a zuciya. Allah ƙwara ya mutu ya bar duniyar nan da a ce ya ƙara aure. Ka yi haƙuri da abin da yaron ya ce malam. Ai ba shi ya yi kansa ba. Dole ma ya ƙara auren. Amma kana ganin in ya ƙara auren nan akwai waraka kuwa? Hajiya Fatima ta yi magana tana kallon ta kaɗu da jin maganar ƙarin auren, domin ta san da wala ɗan nata ya yarda da wannan tsarin. Maganar da ta faɗi ma ta faɗe ta ne kawai. Malam Wanzam kam shiru ya yi yana ji a jikinsa inda sai Jarud ya ƙara aure zai samu lafiya, to lallai ba zai samu. Ya san da mawuyacin abu ne Jarud ya ƙaro aure. Jarud ya bi Ammo da kallo jin ta ce wai dole ya ƙara auren. Malam Aliyu mai magani ya yi murmushi irin nasu na dattako kana ya ce, ba komai Hajiya, ai yaro yaro ne, insha Allahu batun warakarsa muna sa ran hakan. In har kika ga ya ƙara auren nan yadda na ce masa ya auri 'yar 12 zuwa 16 bai warke ba, to ku haƙura da neman, ba shi da waraka in har bai samu lafiyar a nan ba. 100% Hajiya Fatima ta yarda da abin da malam ya ce. Ta ji wani sanyi a ranta. Jarud na so ya yi magana ta hana sa magana da ina. Dole ya samu bakinsa ki. Zuwa lokacin nan har kansa ya fara ciwo jin maganar ƙara auren da ake so a ƙaƙaba masa saboda rashin imani a cewarsa. Malam Wanzam ya yi shiru, shi dai kamar ruwa ya ci shi. Kawai ya riga ya sadakar ba sa'a, saboda ya san Jarud ba zai yarda ya ƙara auren 'yar 12 years ba. Saboda Jarud na da mugun son yake yi kamar ya girmi kowa a duniyar nan.
Gani
Shikenan malam, ba damuwa. Ka ba mu magani, ka sa mana ranar da za mu dawo. Cewar Hajiya Fatima. Jarud ya kalle ta ya ga da full confidence ɗinta.
har ma
Sa ran dawowa wannan mugun gurin Ammo kenan. Jarud ya faɗi a ransa yana so ya yi magana da ba damar yin ta, amma ya ƙara ƙudurta a ransa wallahi ba zai ƙara auren nan. Wannan ne karo na farko da zai yi ma Ammo gardama. Malam Aliyu ya gama haɗa maganin ya miƙa ma Ammo, ya mata bayanin duk yadda za a yi da rubutu ne har jarka ɗaya sai wasu ƙulli-ƙulli. Jarud yana ji da ana mata bayani ya ƙudurta a ransa ko maganin ba zai sha ba. Wallahi Ammo ta amsa maganin da malamin ya gama haɗa mata. Hajiya Fatima sai godiya take ma Malam Aliyu. Ya ƙosa su tashi su tafi daga bukkar nan baki ɗaya, ya mugun zafi a gurin. Kuma ga mugun zafin baƙin cikin da kalamansa suka dasa masa na maganar ƙarin. Yake nadamar da ma ya sani da jiya da ba su taho da Ammo ba ya shiga gun mai maganin. Ya san in ya ce da Malam Wanzam ƙarya ya gaya ma Ammo ba gaya mata zai Ai ya san ba mai ƙwatarsa sai Allah.
ba.
Nawa ne kuɗin da zan biya? Ammo ta yi tambayar da Malam Aliyu. Malam Aliyu ya yi murmushi kawai ya ce, sadaka za ki ba da kawai, ba A yanke ba. Ki ba da abin da ya sawwaƙa, sannan ba za ku dawo ba har sai kun ga biyan buƙata. Cikin farin ciki da murna Hajiya Fatima ta buɗe jakka ta ciro kuɗi bandir bandir na 'yan wanke, ta fiddo bandir 5 ta ajiye a gaban malam. Ta ƙara da kwararo masa addu'a. Ka yi haƙuri da wannan malam, insha Allahu zan dawo ba da jimawa ba. Ko il kaɗai ce. Na gode, na gode, Ubangiji ya saka da alheri, Allah ya bamu nasara. Cewa Hajiya Fatima. Jarud dai sai kallon bakinta yake yi ta yi. Tana ta godiya kamar an ba ta kyautar wani abu. Malam Ali ya ji daɗin yadda take masa godiya, hakan ya tabbatar ya ba su tabbacin ita ɗin mace ce mai dattako da sanin ya kamata. To shikenan, ba komai, Allah ya bamu nasara. Shirin Malam Aliyu. Hajiya Fatima ta amsa da amin cikin jin daɗi. Nishaɗi ya cika ta ta ko'ina. Ta jima bata ji nishaɗi irin na yau ba da take ciki. Malam Aliyu ya haɗa mata magungunan tsarin jiki saboda ita ma ya fahimci akwai asirce-asirce a jikinta na shekara da shekaru. Hajiya Fatima ta yi godiya sosai ita da Malam Wanzam. Jarud ma ya yi godiya sai ta dole, Amo ce ta sa shi godiyar dole da bai yi niyya ba. Suka fito daga bukkar suka amshi lambar wanda ya musu jagoranci zuwa gun malam ɗin. Hajiya Fatima ta ƙara masa alkhairi, ta ƙara masa tanke, ta ce ya sa card, ya amshe sai ƙara kwararo masa godiya yake. Jarud kam tuni ya amshe kaki a hannun Malam Wanzam, ya ƙosa ya isa motar ya sha AC saboda zafi yake ji kamar zai yi hauka. Shi sam bai taɓa yin 10 minutes ba ma baya cikin AC, sai yau ya yi har 40 minutes yana cikin azaba. Gashi yau ana rana sosai kasancewar lokacin zafi ne, sai zufa kawai yake yi daga ke fita daga jikinsa kamar an masa wanka da ruwa. Hatta toilet ɗinsa fashi akwai AC, bai cika wanka da ruwan zafi ba komin sanyin da ake yi, saboda shi ɗin mutum ne mai jin zafi sosai, ya saba da rayuwar Turai, sanyi da sanyi. A mota suka same sa. Hajiya Fatima ta shiga gidan baya, Malam Wanzam ya shiga driver side. Ba ɓata lokaci ya ja mota suka bar gurin a gurguje saboda ganin yadda time ɗin ya tafi. Ƙarfe 5:40 ake nema a yanzu. Satar kallon Malam Wanzam ya ga nan nasa haɗe duk da uban sanyin AC da ke motar, amma Jarud zufa yake ta yi. Hannu ya kai ya ƙara sanyin AC haɗe da karkato AC gare sa sosai. Ka yi gudu sosai, cewar Jarud da ya yi maganar ba tare da ya kalli Malam Wanzam ba. Duk ya ƙagu ya je gida, ji yake yi kamar ya tashi sama. Kawai so yake ya ji shi a tsakiyar gadonsa yana juyi. Bimo Ammo ta kira sunansa cikin sanyin murya, tun ɗazu take kallonsa, duk ta ga yanayinsa ya canza. A tausansa ya rufe mata zuciya. Tausansa ya rufe mata zuciya. Abinka da zuciyar uwa akan ɗanta. Ta san duk maganar ƙarin auren ce ta canza masa yanayi. Na'am Ammo, Jarud ya amsa haɗe da juyo ya kalle ta cikin girmamawa. Dan Allah kar ka sa damuwa kaji akan maganar auren nan. Ammo ta faɗi masa cikin kwantar da hankali don ta san ɗan nata da sa abu a rai. Jinjina mata kai Jarud ya yi alamar to, ya numfasa sai kuma ya ci gaba da cewa, Ammo don Allah ba zan yi auren nan ba gaskiya. Wallahi a yi haƙuri a bar wa Allah lamarinsa kawai. Kar mu faɗa harkar matsafa. Na bayan ma da na auri har mata biyu akan tsarin bokaye, Allah ya yafe min, gaskiya yanzu ba ƙari. Jarud ya faɗi kamar zai fashe da kuka. Hajiya Fatima da ke kallonsa ta ce ba zai yi ba. Ni ina so ka yi. Na ji ya zama na wannan ne ƙarin aurenka na ƙarshe, ina ji a jikina akwai nasara wannan karan insha Allah. Jarud ya mai da kansa kallon bayan ba tare da ya ce komai ba, shi dai ya san wallahi ko me za a yi ba zai ƙara aure ba. Wani ƙuna ma ya ji a ransa na yi masa. Ammo ta amsa magana a ransa da Ammo ta amsa magana cikin zafin da yake ji a zuciyarsa ya ce, Ammo, a shekaru na 50 fa yanzu a duniya, a cikin aure 'yar 12 years, Kamar ni Jarud sai ka ce dai ƙaramin yaro. Da Allah Amo kar ki ɗauki maganar matsafin nan. A sa ni in auri yarinyar mutane in cutar da ita. Malam Wanzam na ta kallon Jarud ta gefen ido. Daman shi ya san za a rina. Kwata-kwata ma bai ji a jikinsa Jarud zai amince da maganar ƙarin auren nan. Mutumin da ke maganar ma zai saki sauran matan nasa. Hajiya Fatima ta sauke gwaron numfashi kawai for some second, sai kuma ta ce, bari mu isa gida sai mu yi magana. Ba tare da Jarud ya ce komi ba, kawai ya kwanta a kan kujerar haɗe da haɗiye wani mugun yawu marar daɗi. Ji kake ƙut, na san zan sha fama da Amo akan auren nan. Allah ya ɗaura ni a nasara. Wallahi ba na son ƙara auren. Jarud ya faɗi a ransa, bai san magana ta bayyana ba, amma Malam Wanzam ne kawai ya ji. Amma ma hankalinta na can kan dogon tunani akan ƙara auren. Sam bata ji me ya ce ba. Suna isa Kaduna daidai ana sallar magrib. Ba ƙaramin gudu Malam Wanzam ya yi da motar ba. Suka tsaya a wani masallaci a Kawo suka yi sallar magariba har da Amo ita ta shiga masallacin mata. Ta yi sallar sannan suka iso anguwar sarki. A cikin gidan Malam Wanzam ya yi fakin. Giwar sarki ta kalli Jarud wanda ta ga bai da niyyar fita daga mota ta ce, ka fito mu shiga ciki, ina so mu yi magana. Kaina na ciwo Amo, please, zuwa gobe zan zo sai mu yi magana insha Allah. Ba dan Hajiya Fatima ta so ba ta ce to shikenan, Allah ya sauwaƙe, yanzu bari in baka magungunan naka. Ta ƙarashe magana tana miƙo masa ledar maganinsa da ke hannunta. Ba tare da ya kalli ledar maganin ba ya ce, ki bar maganin a nan amma gobe in na zo zan amsa insha Allah. Shikenan, Allah ya kai mu gobe. In ka isa gida sai mu yi waya in ji ya ciwon kan. Ka tabbatar ka sha magani. Jarud ya ce to insha Allah. Hajiya Fatima ta fita daga motar, Malam Wanzam ya buɗe mata murfin motar. Ya amshi ledojin hannunta har falon ta ya raka ta. Bayan sun shigo tsakiyar falon ta jiyo ta kalli Wanzam ta ce, kana ganin anya Jarud zai yarda ya yi auren nan kuwa? Malam Wanzam ya ce wallahi da kamar wuya ranki ya daɗe. Hajiya Fatima da jikinta ya yi sanyi ƙwarai zuwa yanzu ta ce to Allah ya kai, Allah ya taimake mu, Ubangiji ya dube mu, Allah ya ɗaura ni a kansa ya amince. Ni a raina gaskiya ina so ya ƙara auren nan, wallahi ina so ya warke. Malam Wanzam ya amshe da amin, yana mai ganin damuwa kwance akan fuskarta. Da Allah kaɗan taya ni yaƙin hakan a kansa, ina ji a jikina akwai nasara a wannan karan. Malam Wanzam ya ce to ranki ya daɗe. Ni ma na ji a jikina akwai nasara, amma sai dai da wahala Jarud ya amince da ƙarin aure. Kawai dai don Allah giwar sarki a bisa a hankali, abinda kwanciyar hankali bai ba da sa ba, akasin hakan ba zai ba da ba. Hajiya Fatima da ta zauna kan lallausar kujerarta ta ce to shikenan, ka je sai da safe, ka kawo sa da wuri. Na san da wuya ma na iya bacci saboda damuwar wannan lamarin. Malam Wanzam ya rusuna ya ce to shikenan ranki ya daɗe. Ki kwantar da hankalinki, komi na Allah ne. Hajiya Fatima ta ce Allah ya mana mai kyau. Zuwa da safe zan sanar da mai martaba wannan magana. Malam Wanzam ya ce amin. Amma da kin dakata da sanar da mai martaba ranki ya daɗe. Ki bari zuwa gobe mu ga shi Jarud ɗin zai amince. Hajiya Fatima ta amince da abin da Malam Wanzam ya ce. Shikenan to sai gobe. Suka yi sallama ya fice a falon ya dawo motar cikin sauri. Ka bar ni a kan tuntuni. Kana can kuna shirya min wani abu kai da Ammo ko? Ka bar ni a mota sai ka ce ba mutum ka bari ba, bayan ka san kaina na min ciwo. Jarud ya faɗi magana yana kallon Malam Wanzam. Yi haƙuri, ba ni na karzuman ba. Kawai Malam Wanzam ya ce da shi, don ya kula da yadda yake maganar a hasale yake, kamar irin shi ya sa shi yin auren. Ba tare da Jarud ya ce komai ba Malam Wanzam ya ja motar suka bar gidan. Me kuka ce kai da Ammo? Jarud ya jefo wa Malam Wanzam tambaya. Ba abin da muka ce, cewar Malam Wanzam. Shi ne kuma ka je ka daɗe. Malam Wanzam ya masa shiru kawai, ya riga ya san baya mood. Yau mutumin sai a hankali mulki ya tashi. Suka isa gidan daidai ana kiran isha'i. A masallacin gidan suka tsaya suka yi sallar isha. Jarud ya tsaya ya yi sallar shafa'i, bai wuturi ba saboda yana sallar dare. Sai da ya gama laziminsa sannan ya fito a masallacin wuraren ƙarfe 9.
Yana fitowa daga masallacin ya shigo cikin gidansa, ya baro inda masallacin yake. Kawai gate a tsakanin masallacin da cikin gida. Daidai Hajiya ya ga motar Hajiya Zulaiha ta shigo gidan. Ta gansa amma sai ta yi kamar bata gansa ba. Ta yi parking a parking space, ta fito sanye da doguwar riga atamfa. Ba ƙaramin amsar ta atamfar ta yi ba. Ɗinkin ya amshi ta abinka da dararrar mace, nonuwan nan sun kuma cika kamar za su fashe. Ta yafa mayafi daidai da kalar kayan jikinta. Hannunta riƙe da ƙaramar bag kalar skin ɗin nan nata na zallan hutu da kuɗi. Sai sheƙi take yi, ga haske ta ko'ina a gidan, sai haske yake yi. Kai ba ka ce dare ba ne in ka shigo gidan saboda haske ne ta ko'ina fawo. Jarud ya kalle ta, ya kalli danƙareren watch ɗin da ke hannunsa. Ke, da izinin wa kika fita a gidan nan? Jarud ya tambaye ta cikin tsawa. Mamaki ya rufe Hajiya Zulaiha ganin yadda yake mata magana. Bai taɓa mata tsawa ba sai yau. Ai ko sai da kunnenta ya amsa da gangar jikinta. Ta kalle sa kawai sai ta daskare a nan tsaye. Har hannunta ma rawa yake ya soma saboda tsoro. Kaki ɗinta sai da ya suɓuce ya faɗi ƙasa. Ta kasa tsugunnawa ta ɗauka saboda tsoro. Bata san tana tsoronsa ba sai yau. Cikin tsananin masifa da jaraba ya ci gaba da cewa, wallahi daga rana mai kamar ta yau, in kika ƙara fita a gidan nan ba tare da izini na ba, sai kin gane waye ni a rana. Saboda raini duk kin bi kin raina mutum. Zan yi maganin ki tunda ba ke kike auren kanki ba, ni nake auren ki. Yana gama maganar cikin fushi ya juya ya nufa hanyar gate ɗin da zai kai sa part ɗinsa. Bayan wucewar sa, Hajiya Zulaiha ta fi minti 5 a tsaye. Ta kasa ko ƙwaƙƙwaran motsi, ba ta san shi jarababbe ba ne sai yau. Ashe ya iya faɗa? Duk bata sani ba sai yau. Ko uban me ya sha? Yake tambayar kanta da kanta. Sai kuma ta ja dogon tsoki. A banza dai, tunda baka da kataɓus, bura kamar lagwani cikin kerosene. Ka tara mata baka musu komi sai borin kunya. Ta ja tsaki. Ta ƙara jan wani tsakin kuma. Ta tsuguna ta ɗauki kaki ɗinta ta sa a cikin bag ɗinta. Ta nufi part ɗinta tana tafe tana tsoki ita kaɗai. Ta san wannan faɗan da ya yi mata yau duk na borin kunya ne. To masu saurare, nan zan dakata a littafin mu a nan, sai mu haɗu a littafi na gaba. Kar a manta a danna ma abokiyar subscribe.